Wannan dai shine babban filin ƙwallon ƙafa da hukumar FIFA ta ba da kuɗi sama da dola miliyan 1 domin a gina shi a nan birnin Kebbi domin manufar wato bunƙasa harkokin wasanni a tarayyar Najeriya. Sai dai a kwanakin nan akwai ƙorafe-ƙorafe da suka fito a fili cewar ana zargin kuɗin da aka bayar domin gudanar da shi wannan aiki ba a kashe su yadda ya kamata ba. Tun daga lokacin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta ba wa Najeriya kyautar sama da dola miliyan 1 ga ƙoƙarin da 'yan wasa na Najeriya suka yi a wata gasar da ta ba wa Najeriya damar shiga gasar ƙwallon ƙafa ta duniya, masu ruwa da tsaki a lugudin kalmomin wasanni musamman a ƙwallon ƙafa Najeriya suka yi ta kumfan baki. Wannan zunzurutun kuɗi har sama da dala miliyan 1, kwatankwacin sama da naira biliyan 1, don gina shi wannan filin wasa a birnin Kebbi da ke jihar Kebbi a arewacin tarayyar Najeriya da manufar ƙara haɓaka wasannin ƙwallon ƙafa a tarayyar Najeriya. Amma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya a wani lokaci ta tsaya kai da fata cewa sai dai a gina babban filin wasa kuma ba ko ina ba sai a birnin Kebbi. To ga dai inda kuɗin suka ƙare a ginin wannan filin wasa mai mazaunin 'yan ƙwallo 270 a maimakon yadda FIFA ta ƙudurta na zagaye filin da mazaunin 'yan kallon ƙwallo kamar yadda ake gani a manyan filayen wasa na duniya. A cikin watan Disamban 2023 ne aka ba da labarin cewa gwamnan jihar Kebbi na yanzu Nasir Idris ya ƙaddamar da filin wasar na haɗin gwiwa tsakanin FIFA da NFF ta Najeriya. Kuma kwamishinan wasanni na jihar Nuruddin Filinge ya ce sun karɓi aikin ne kawai amma ba su san komai akan yadda aka yi shi ba.
Ban mu san me aka ce a yi wurin ba, ba wata takarda wadda ta ce ga specification na abin da za a yi wurin, bale mu san cewa haka aka ce a yi shi ba haka aka ce a yi shi ba. Kaga duk ba mu da wannan bayani. Allah mu mun gode ma Allah, abin da muke nema na kuma sai gashi mun samu.
Ƙwaƙƙwaran majiya daga cikin lebarorin da suka yi zufan jiki wajen gudanar da wannan aikin da kuma bai aminta mu bayyana suna ko hotonsa ba, ya shaida mana cewa a ganin shi ko rabin kuɗin da aka ware don gudanar da wannan aiki ba a kashe ba, duk da yake akwai wani kamfani da aka ce aka turo daga Abuja aka kuma ɗan jingina shi ga aikin. Dr. Muhammadu Sanusi, babban sakatare na hukumar ƙwallon ƙafa NFF, ya ce babu inda suka yi ba daidai ba a wannan aikin ginin filin wasa na birnin Kebbi. Hasali ma FIFA da kanta ce ta yi uwa ta yi makarbiya.
So the consultant ya da drawing da ya komi, sai muka tura musu, suka diba, suna da nasu expert, suka diba abinda suka so mu gyara muka gyara, sannan suka turo mu muka tura musu, suka zo nan aka zanna tare da su, aka dibi hilin da aka basuwa, aka dibi drone da aka yi komi, sannan ku ce to zo ku advertisement. Muka rubuta advertisement muka tura musu ga abinda muka sa, suka ce yayi, sannan muka zo muka advertisement, mutane suka bidding. Da aka bidding sai aka ba da approval na wannan aiki ɗin. Da aka ba da approval na wannan aiki ɗin, FIFA ta ba da kuɗi na farko. Kuma kuɗin na farko da ake basuwa 30%, FIFA tana turo shi account ɗin Nigeria Football Federation for onward submission to the contractor. Ko ɗari ba za ka taɓa ba. Idan aka baka su haka za ka ba da su.
Idan ana iya tunawa, a watan Mayu na shekarar 2023 ne FIFA ta ayyana aikin filin wasar na birnin Kebbi, amma tun a shekarar 2020 ne ta zaɓi birnin Kebbi a matsayin inda za a gudanar da aikin filin wasar da yanzu kuma ya ƙare ga cece kuce. Faruk Muhammad Yabo, birnin Kebbi, RFI Hausa.